Shin me Nijar za ta rasa yanzu da ta fice daga ƙungiyar Francophonie? Me kuma ƙasar za ta amfana da shi bayan ficewarta daga wannan ƙungiya? Ƙasar Nijar da ke cikin ƙasashen da suka assasa kafuwar wannan ƙungiya ta ƙasashen duniya masu amfani da harshen Faransanci, ta ɗauki matakin ficewar tare da takwararta ta Burkina Faso, kafin daga bisani Mali ta bi bayansu. To sai dai dama tuntuni ƙungiyar ta OIF da aka yanke wa cibiya a babban birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar a shekarar 1970 ta dakatar da waɗannan ƙasashe uku bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasashen. Babban abin da waɗansu masharhanta irin su Dr. Atta na Maiwa, malami na Jami'ar Jibo Hamani ta jihar Tawa, ke ganin cewa ƙasar ta Nijar da takwarorinta za su rasa sakamakon ficewar tasu shine batun tallafin da suke samu a fannin ilimi mai zurfi da ƙungiyar ke tallafawa mambobin nata. To amma sai dai dakta ya yi kira ga gwamnatin da ta gaggauta ɗaukan matakin cike wannan gibi. Shi kuwa a nasa wajen, Malam Sula Umaru, shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR a Nijar, cewa ya yi bai ga wata fa'ida ba tattare da wannan ficewa, saboda har yanzu ƙasar tana amfani da yaren Faransa ne da kuma kuɗin Faransa, kuma kusan komai na ƙasar da yaren Faransa ne. To amma sai dai waɗansu masharhanta irin su Dr. Sale Bube Bale, malami a Jami'ar André Salifou ta Damagaram, na ganin ficewar ƙasar ta Nijar daga wannan ƙungiya ta Francophonie na da nashi alfanu, ta la'akari da sabuwar turbar ƙwatar 'yanci da ƙasar ke kai a yanzu. Don haka a cewarsa, ci gaba da kasancewa a cikin ƙungiyar tamkar suna buga Tambarin yaɗa al'adun Faransa ne, alhali su kuwa ƙasashen uku sun riga sun yanke hulɗa da ita ƙasar. Shi ma Dr. Nuhu Salisu Jangwarzo, malami a Jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo ta jihar Maradi, cewa yayi ficewar ƙasashen uku daga ƙungiyar ta Francophonie alkhairi ne a gare su. Har ma ya ce ko da yake a yanzu ba batun ake ba, to amma matakin baya rasa nasaba da ƙoƙarin raba gari da harshen Faransanci kamar yadda aka ga ƙasar Rwanda ta yi a baya. Ku ya kuke kallon wannan mataki na Nijar ɗin da tawayen? Ta ci gaba ne ko koma baya? Mu haɗu a comment section.
DCL.